Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu have another open discussion. Shirin ne da yake yana nan a buɗe. Kenan ra'ayin da zaka ji ko maganan da zaka ji, kai kuma kana da naka. In kana gan kamar ba haka ba ne, kana da dama kai maka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Amma za a girmama ra'ayin juna. Domin shi sha'anin aka ce maka open discussion, yadda kake ga abu ba haka nan wani ke gani ba, ba haka ba ne. Wani na nan zai gan abin ja ne, amma shi da gangan ya ce a'a, abin nan green ne. Amma ba kowa ya wannan da gangan ba. Sai sa ko wani na nan ya ga abin fari zai ce fari ne, to ka respect. Amma in dai ba fari ba ne, in kai ka zo Kibla FM za ka zo ka nuna ba fari ba ne, to ka zo da hujja, ka zo nan gaya. Kibla FM ba a zuwa gaya, ba kiran mu gaya, ba shigowa gaya, gaya nan. Tare da mu kuma akwai Sheikh wato Bashir Bello Asalafi, shi kuma ya join mu ya ba da contribution kan wannan critical wato topic. Gabanin in shimfida wannan topicin nan, bari mu je mu yi ma Sheikh Bashir Bello Asalafi sallama na musulunci, na ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Sheikh, muna fata kana lafiya da iyali.
Lafiya lau, alhamdulillah, alhamdulillah.
A Sheikh, wato za mu have an open discussion. Wannan open discussion kuma zai zero in around wani malami, wato sananne malami, kuma former minister ne na state ƙasar Nigeria, wanda ya kan shi Sheikh Professor Isa Ali Pantami. Shi wannan malami an san shi da da'awa. Cikin tafiyan kuma ya shiga gwamnati, ya je hidima a wato cikin gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, shi ne President Muhammadu Buhari. Baya yi wannan hidiman, ya komo kuma yana ci gaba da aikin malanta. Tun wannan lokacin da yake hidiman ma, yana wato aikin malantan nan side by side, bai daina ba. To amma for the first time shi zo ya saya takara, ko mu ce yana da intention ko ambition ya saya takarar governor na jihar Gombe. Wannan pronouncement da ya ce zai saya wannan takara, shi kawo wasu suka tashi suka ce bai dace ba. Na farko malami ne, bai kamata ya je shiga cikin wannan shanin zaɓe na siyasa ba. Wasu kuma suka ce wo yayin maganganu a baya, shekarun baya, wanda suka ci karo da abin da yake yin yau, koko wannan ƙoƙarin samun wannan kujera na governor, wai cin karo da wannan ambition nan. Kai kuma kana bibiyan abin da yake ya fada years ago da abin da ake cikin yau yanzu nan currently. Ina son ka duki abin magana, ka ba mu naka fahimta, sannan mu biyo da sauran tambaya, mu ji kuma bakin al'umma. Sheikh Bashir Bello wa Salafi, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da wannan tashar mai albarka ta Kibla FM a ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa mai albarka Mr. Fuad. Ina yin ma kowa fatan alkhairi kuma ina yin sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Professor Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami malami ne wanda yake mai wa'azi, kuma malami ne mai karantarwa wanda yake gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda ya shahara da karatuttukan shi na watan Ramadan da tafsiran da yake gabatarwa. Kuma a ɓangare guda ɗan boko ne, masani ne na abin da yake da alaƙa da kimiyya da fasaha ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato computer science. Ya yi karatu tun daga Jami'ar Tafawa Balewa Bauchi, Inda nan ne digirin shi na farko, kuma ya yi masters digirin shi na biyu bayan da ya taso a wurin mahaifinsa a jihar Gombe. Ya yi karatun Alƙur'ani a tsangaya, ya haddace Alƙur'ani mai girma, ya yi karatu a wurin malamai. Daga baya kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya mai baiwa, ya bar ƙasar Najeriya ya tafi ƙasashen Turawa don karatu na digiri na uku, a inda ya yi karatu a jami'o'i irin su MIT, irin su Harvard da manya-manyan jami'o'i. Manya-manyan jami'o'i ya yi karatu a wa'innan na duniya, wanda duniya ta shaida da shi. To, zan ɗan yi bayani a kan shi a taƙaice da kuma irin gudunmuwar da ya bayar a taƙaice, sannan kai tsaye sai in tafi zuwa ga maganganun da ake tattaunawa a kansa game da takarar da ya fito da abubuwan da yake damun mutane cewa da ya yi magana yanzu kuma ya zo ya canza, da abubuwan da mutane suke cewa me yasa ya shiga jam'iyyar PDP, da kuma tuhumar da ake masa cewa yana yin kuka, a da yana kuka sosai, a yanzu kuma ba a gani yana irin wannan kukan da yake a da, da kuma ba da amsa akan duk waɗannan abubuwa. Daga nan sai mu ba mutane dama su kira waya su yi tambayoyi akan abubuwan da suke ganin cewa suna neman ƙarin bayani. Da farko, Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya zama minista a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, late Janar Muhammadu Buhari, wanda ya rasu, Allah ya gafarta masa, 21 ga watan August shekara ta 2019. Ya ci gaba da zama a matsayin wannan ministan har zuwa 29 ga watan Mayu, 29 ga watan Mayu shekara ta 2023. Bayan da ya zama wannan ministan, wato mataimakin shugaban ƙasa ta ɓangaren abin da ya shafi na'urori da harkokin sadarwa. Wannan shi ita ce kujerar da aka ba Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya ba da ainihin gudunmuwa masu ɗimbin yawa. Abu na farko da ya fara yi shine ya canza sunan wannan ma'aikatar. A da babu ainihin ƙarin digital economy, ma'ana babu ƙari na ma'aikatar da take da alaƙa da tattalin arziki, tattalin arzikin da yake da alaƙa da ainihin abin da yake da alaƙa da kwamfuta, na'ura ta kwamfuta da fasaha na zamani kamar artificial intelligence, data sciences da abubuwa irin waɗannan. Ya ƙara kalmar digital economy a wannan sunan wanda aka implementing ɗin shi lokacin da yake matsayin minista. Sannan kuma daga ciki ya kawo ainihin virtual engagements, wato virtual engagements in federal public institutions. Wato ya ba da gudunmuwa a cibiyoyi da ma'aikatu na gwamnati, inda ya ba da gudunmuwa mai tsoka wajen a canza su, su daina amfani da analog computers, su koma suna amfani da digital ainihin computers. Sannan su daina amfani da tsari irin na da, su dawo su dinga amfani da tsari na zamani, yadda abubuwa da za a mai da su su zama kan kwamfuta a bisa tsari da fasaha ta ainihin zamani. Sannan daga cikin gudunmuwar da ya bayar, a ƙasa da shekara 2 ya yi ma gwamnatin Najeriya generating revenue, wato ma'aikatar shi ta yi generating revenue wa gwamnatin Najeriya na naira tiriliyon 1. Biliyan, wato biliyan so 1000 shine tiriliyon 1. Wannan ya yi wannan a ƙasa da shekara 2 ya yi wannan, sannan kuma ya ƙara samar da naira biliyan 360, sannan ya zo ya ƙara samar da naira biliyan 600 a matsayin abubuwa, wato tax, harajin da kamfanonin ICT suke biya. Duk kamfanonin ICT harajin da suke biya ƙarƙashin FIRS, Pantami ya samar ma gwamnatin Najeriya biliyan 600, wanda wannan is unprecedented. Wato wannan gudunmuwa ce wadda ya bayar wanda ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihin Najeriya, ba a taɓa samun minista wanda ya ba da wannan gudunmuwar ba a ma'aikatar da Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya ainihin wato ya aiki kamar yadda ya ba da wannan gudunmuwa.
A ƙarƙashin shugabancin shi, ɓangaren abin da yake da alaƙa da tattalin arziki, Professor Isa Ibrahim Pantami ya ainihin wato samar da ci gaba sama da ainihin 14.70%. 14.70%. Wannan abin da ya samar, ya samar da shi ne a shekara ta 2020, wanda wannan ya fitar da Najeriya daga koma bayan tattalin arziki. Wannan ci gaban da ya bayar ya fitar da Najeriya daga koma bayan tattalin arziki. Najeriya ta kusa shiga koma bayan tattalin arziki, amma gudunmuwar da ya bayar ne ya fitar da ainihin ƙasar gaba ɗaya. Sannan na uku, ya ainihin wato samar da digital job creation and inclusion, wato ya ƙirƙiri ayyuka ga matasa, ya samar da tsari na project yadda matasa za su samu ayyukan yi da yawa, wanda lokacin tun yana matsayin director general na NITDA ya samar da wannan. Haka da ya ci gaba a matsayin minista, ya ci gaba da samar da wannan ainihin gudunmuwar. Sannan kuma a ɓangaren abin da ya shafi cyber security, wato kula da abin da ya shafi bayanai wanda yake kan yanar gizo da tsaro na yanar gizo, yadda za a ba yanar gizo tsaro, a kare ta, yadda wani malicious personnel, mutumin da yake ba mutumin kirki ba, ba zai iya kutsawa ba ya je ya saci bayanan mutane, ko ya encrypting ɗin files, ko ya zama ya yi attacking wani computer, ko ya yi attacking wani information, yadda mutane ba za su iya accessing wannan information ɗin ba, kila sai sun biya ransom, wato sai sun biya kuɗi ko sai sun biya wani abu, ko kuma ya zama wani highly highly essential information ne wanda ba a son ya fita, sai su ya zama sun yi attacking wannan information ɗin, ba za su saki wannan information ɗin ba sai an biya kuɗi. Pantami ya ba da gudunmawa kan cyber security, sannan kuma ya ƙirƙiri aiki ga ainihin matasa, sannan kuma ya ƙirƙiri ainihin program na matasa wanda yake kan kwamfuta, wanda yake free. Mafi yawancin matasa sun amfana da wannan. Misali, wanda yake son ya zama ya samu ilimi game da data science, introduction to data science, menene data science, ya ake collecting data, ya ake tace data, purifying data, ya ake ainihin wato analyzing data, ya ake extracting information daga data. Duk wannan ya samar da program ɗin da matasa suke yi, in sun gama kai tsaye online ne, kai tsaye za a ba su certificate a kan cewa sun yi wannan course ɗin, kuma zai ƙara musu value a CV su, za su iya amfani da shi wajen neman aiki a matsayin ɗaya daga cikin ilimin da suka koya na na'urar kwamfuta ta ainihin zamani. Sannan ya kawo programs wanda suke da alaƙa da introduction to computer science, yadda za a karanta da kai me computer science, me ma computer ita kanta. Sannan akwai program ɗin da ya yi designing wanda zai karantar da mutum yaya za ka iya operating safely online. Daga cikin abubuwan da program ɗin ya ƙunsa shine za a gaya ma cewa duk abin da kake akan internet, to wannan abin is recorded. Duk wani abu da kake akan internet ana recording ɗin shi, kuma akwai na'ura da take nannaɗe wannan bayanan. Za a ilmantar da kai, za a wayar ma da kai. Mafi yawancin matasa ba su san wannan ba sai da suke wayannan program ɗin. Matasan da suke program ɗin nan sun fi guda miliyan 5 a Najeriya, saboda an sa shi ne ya zama free a online, za ka hau ka yi da wayar kama, za ka iya yin wannan program ɗin. Ka gama kuma za a baka certificate, za ka iya kai saving certificate ɗin, kuma ka je kai printing ɗin shi, ka ƙara shi a cikin CV ɗinka, zai ƙara ma value a CV ɗinka. Sannan kuma ya samar da program ɗin da suke karantar da cyber security, ya samar da program ɗin da suke karantar da artificial intelligence. Duk wannan ya yi wannan a cikin ayyukan da ya yi. Sannan ya yi IT projects, wato akwai projects ɗin da ya yi manya-manya kusan kowace jiha a Najeriya. Babu jiha a Najeriya wanda Professor Isa Ali Ibrahim Pantami bai je ya kafa ma'aikata ta kwamfuta ba. Ma'aikata, cibiya ta kwamfuta, inda aka zuba computer center, aka zuba router da computers da printers da duk abin da ake buƙata, yadda matasa da ɗaliban ilimi da youth wanda suke tasowa za su je su shiga su karatu, su amfana da wannan Computer ICT center ɗin wanda ya samar. Ya samar a dukkanin jihohin Najeriya. Kusan misali kamar jihar Jigawa, duk lokacin da zan wuce ta jihar Jigawa ina ganin wannan cibiyar da ya samar tana nan a bakin hanya, kuma duk masu wucewa daga jihar Kano za su wuce jihar Jigawa su tafi Maiduguri ko su je Yobe ko wata jiha, suna ganin wa'innan cibiyoyin. To wa'innan cibiyoyin Profesa ya samar da su a duk Najeriya gaba ɗaya, a kowace ainihin jiha. Sannan ya samar da ainihin wato projects masu ɗimbin yawan da suka kai guda 750, kuma ya tara ma Najeriya naira biliyan 16, wanda ya tara ma Najeriya wannan kuɗin ne sakamakon rage duplication. Ya yi preventing duplication. Duk projects ɗin da aka yi to zai zama is recorded, ba za a ƙara cire kuɗi da sunan wannan project ɗin ba, an riga an wuce shi. To irin wannan kiyaye wanda ya yi da tsayawa akan tsari da ainihin wato ethics na aikinsa da kuma kare ma kanshi integrity shine ya taimake shi wajen tattara ma Najeriya naira biliyan 16 a aikin da ya na project. Sannan kuma akwai ayyukan da ya na shugabanci. Ya ainihin zama shugaba wanda ya jagoranci presidential committees. Akwai wasu kwamiti da aka samar wanda shi aka sa a matsayin shugaba a mataki na ƙasa a lokacin shugabancin Janar Muhammadu Buhari. Misali akan Citizen Data Management and Harmonization. Citizen Data Management and Harmonization. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami shine wanda ya ainihin shugabanci wannan kwamiti ɗin a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shine ya zama shugaba, shine ya jagoranci cin nasara da duk abubuwan da aka yi ta executing a cikin wannan ainihin wato committees ɗin. Sannan kuma ya zama ainihin shugaba na Committee on Export Promotion. Shi ma a nan wurin ya zama ainihin shugaba na kwamiti, an naɗa shi shine ya shugabanci wannan kwamitin a lokacin Muhammadu Buhari a mataki na ƙasa gaba ɗaya. Sannan kuma ya zama shugaban da ya jagoranci Digital Identity Ecosystem Steering Committee. Digital Identity Ecosystem Steering Committee, wannan shi ma yana daga cikin gudunmuwar da ya bayar da shugabancin da ya yi. Sannan ya zama shugaba inda ya jagoranci kwamiti wanda suka tattauna akan National Action Committee on AfCFTA. Nan ma ya jagoranci wannan. Sannan ya ƙara zama shugaba akan Presidential Steering Committee for National Identity. Presidential Steering Committee for National Identity. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya zama shugaba a nan. Sannan ya ƙara zama shugaba akan National Council on Digital Economy and Electronic Government. National Council on Digital Economy and E-Government. Nan ma an sa shi ya zama shine shugaba yadda za a iya samar da wato tsari na tattalin arziki da yake da alaƙa da ainihin kwamfuta. Misali, yanzu akwai harkar noma da ake yi. A ƙasashen da suka ci gaba suna amfani da kwamfuta wajen harkar noma, suna amfani da artificial intelligence wajen harkar noma, suna amfani da ilimin data science wajen harkar noma da sauransu, wanda wannan ilimi ne wanda abin da manomi yake gani a zahiri na cewa ya ci riba ko ya faɗi. Ƙila idan da za a tara data information ɗin shi na wannan noman da ya yi, a tara shi a matsayin data, a matsayin files na data, sannan a bi ƙa'ida na ilimin data science da data analysis, a yi analyzing wannan datan, a yi extracting information daga wannan datan. Bayan an yi extracting information daga wannan datan, sannan kuma a sa shi a graph, wato a yi visualizing information ɗin, a mai da information ɗin ya zama visual, ana ganin information ɗin a cikin ainihin graphs da Instagram da histogram da makamantansu. Sannan bayan an samu wannan information ɗin, sai a mai da shi knowledge, sai a yi amfani da shi a kan noman da ake a yanzu da noman da za a yi nan gaba, yadda za a haɓaka wannan noman. Wanda a yau ilimin data science ilimi ne wanda babu wani ɗan adam ɗin da bai da buƙatar shi.
Idan kana da yara da yawa a gida, kana buƙatar shi. In kana da mata, kana buƙatar shi. In kana kasuwanci, kana buƙatar shi. Idan kuna harkar addini, kuna buƙatar shi. Masallaci, kwamitin masallaci, kowa yana buƙatar ilimin data science. Ilimi ne wanda abin da kake gani da idonka a zahiri, to idan aka yi amfani da ilimin sai ya nuna ma kuma saɓanin abin da kake gani shine daidai, abin da kake gani kuma da lissafin da kake kuma kuskure ne. To wannan shine ilimin ainihin wato data science. To duk wayannan ya jagoranci wannan ɓangaren. Sannan champion for communications and digital economy, shi ma nan wurin ya jagoranci wannan. Wannan yana daga cikin shugabancin da ya yi a lokacin Muhammadu Buhari. An naɗa kwamiti kwamiti da yawa inda aka sa shi ainihin ya zama shine shugaba, kuma ya yi aikin da ya kamata tukuru gwargwadon abin da zai iya. Sannan kuma ya excelling, ya fitar da ainihin al'ummar Najeriya kunya, musamman al'ummar Arewa, musamman malamai, musamman musulmai, musamman kuma mu 'yan uwan shi na kusa da kusa sosai, Ahlus Sunna. Sannan kuma Professor Isa Ali Ibrahim Pantami professor ne na cyber security, wanda lokacin da yake serving as minister an yi promoting ɗin shi to the rank of professor na cyber security by FUTO. Sun yi promoting ɗin shi, governing council. An yi wannan ne a 20 ga watan August shekara ta 2021. Daga nan ya zama ainihin cikakken professor, wanda ya fuskanci ƙalubale da yawa, an ta yin debate akan wannan, amma kuma daga ƙarshe duka abubuwan suka lafa. Hatta wayanda ma suke jayayya akan abin sun dawo sun sallama, sun tabbatar da cewa ya cancanta da wannan matsayin na professor. Hasali ma ilimin shi ma ya wuce matsayin professor akan abin da ya shafi cyber security. Sannan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya ba da ainihin wato gudunmuwa akan abin da ya shafi NIN, wato shaidar cewa mutum ɗan ƙasa ne, mutum ɗan Najeriya ne. Ya samar da tsarin da kowa sai ya je ya yi rijista a matsayin ɗan Najeriya, wanda wannan shine kaɗai hanyar da zai ba da ainihin wato zai ba da mafita akan matsalar tsaro, domin ya zama duk wanda yake a matsayin ɗan Najeriya, kwamfuta ta yi capturing information ɗinsa, an ɗauki hoton shi, an ɗauke shi, an ɗauki bayanansa, kuma aka ba shi wannan katin. To da zarar an samu wani ya kira wani waya a matsayin zai kidnapping ɗin shi ko zai kashe shi ko banditry ko wani abu, za a iya tracing wannan number a gano wane ne, meye hoton shi, saboda dukkanin lambobin mutane za su zama an yi linking ɗinsu da ainihin NIN. To a nan ma ya fuskanci ainihin ƙalubale, inda ya samar da ainihin wato abubuwa da yawa na ƙoƙarin samar da mafita akan harkar tsaro. Wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin gudunmuwar da ya bayar. Sannan broadband penetration ya ƙaru daga 33.72% a watan August 2019 zuwa 50% a ainihin 2023. Wannan ƙaruwar ta samu ne a ƙarƙashin National Broadband Plan wanda ya faru tsakanin 2020 to 2025. Wannan shi ma duk yana daga cikin gudunmuwar da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya bayar, wanda yake gudunmuwa ne mai girma, har ya kai ga 'yan siyasa manya a wannan lokacin sun taya ban shi da nuna irin ƙoƙarin da ya yi, da cewa lallai in dai za a faɗi wanda ya fi kowa ƙoƙari a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, to dole da an faɗi mutum ɗaya, biyu, uku, dole ya zama shine na biyu daga cikin wanda za a faɗa saboda tsananin ƙoƙarinsa. Sannan daga cikin digital services da ya bayar, ya ainihin sanya kashi 90 na federal government services, services ɗin da ake yi na gwamnatin tarayya, kashi 90 ya sa an ɗauke su an sa su online. Kashi 90, duk wani abu da yake da alaƙa da gwamnatin tarayya Najeriya, to ya sa an ɗauki wannan abin an sa shi online. An sa shi ainihin online yadda zai zama gwamnati za su iya accessing ɗin shi, kuma duk wani wanda yake official ne na gwamnati zai iya accessing information akan wannan, kuma zai iya amfani da shi a duk inda ainihin yake so. Sannan kuma Professor Isa Ali Ibrahim Pantami A lokacin da matsalar tsaro ta yi kamari a jihar Borno a Maiduguri, ya ƙirƙiri Nigerians Computer Emergency Response Team. Nigerians Computer Emergency Response Team, NGCERT. Ya ƙirƙiri wannan a inda ya ba jami'an tsaron sojoji gudunmuwa mai girma wajen yadda za su magance ainihin matsalar tsaro, wanda yanzu matsalar tsaron nan ita ce matsalar da aka fi kowanne kashe mata kuɗi a Najeriya, kuma ta fi kowace matsala jan kaso mafi girma na kasafin kuɗin Najeriya, tattalin arzikin Najeriya. Lallai kowace gwamnati tana buƙatar mutane irin su Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda za su ba da gudunmuwa ta hanyoyi da yawa wajen daƙile ainihin matsalar tsaro. Sannan kuma akwai dokokin da ya sa, wanda kamar doka ta uku da ta biyu, IT clearance, patronize Nigeria IT firms and solution. Ya kawo wayansu dokokin wanda suka samar da ainihin mafita mai girma akan matsalolin na'urar sadarwa na kamfanonin Najeriya. Matsalolin na'urar sadarwa na kamfanonin Najeriya. Sannan kuma ya samar da digital skills training. Akwai wato cibiyoyin da ya samar wanda suke karantar da mutane kwamfuta. Musamman daga cikin matsalar da ake fama da ita a Najeriya, akwai mutanen da ko da Hausa ka ce mutum ya rubuta sunan shi ba zai iya ba. Akwai wanda in ka ce ya rubuta sunan shi da Turanci ba zai iya ba. Akwai wanda in ka ce ya rubuta sunan shi da yaren shi ba zai iya ba. To wanda ba zai iya rubutu da Turanci ba, da Larabci, da Hausa, da Yoruba, da Igbo ba zai iya rubutu ba, ta yaya zai iya operating ɗin kwamfuta? Ta yaya zai iya operating ɗin gadget na kwamfuta? Idan da za a bashi waya wanda take babban waya, ko za a bashi iPad, ko za a bashi kwamfuta, ta yaya zai iya operating? Sunan shi ma bai iya rubutawa ba. To akwai wannan matsalolin da su Professor Isa Ali Ibrahim Pantami suka fuskanta a lokacin da suke a matsayin minista, kuma babu shakka ya yi iya ƙoƙarin shi wajen samar da mafita akan wannan a matsayin shi na minista na gwamnatin Najeriya. Sannan ya samar da program na 3MTT. 3MTT, wannan program ne wanda ya samar na 3MTT, wanda wannan program ɗin shine wanda ne ta isharar shi ɗazu, ya karantar da miliyoyin 'yan Najeriya ilimin kwamfuta, wato introduction na ilimin kwamfuta, introduction, artificial intelligence, data science, data analysis, computer science, da abubuwan da suke da alaƙa da wannan. Duk ya karanta wannan program ɗin, ya karantar, ya wayar da kai. Kuma duk wanda ya gama program ɗin automatic ne za a bashi certificate. Da ka gama akwai quiz, akwai questions da za ka amsa, kana gama amsawa wannan program ɗin zai ma generating certificate da sunanka da komai a ciki. Kuma wannan certificate ɗin zai maka adding value, za ka iya in kana neman aiki ka je ka ƙara shi a cikin CV ka cewa ka ma yi program akan introduction to data science ko introduction to artificial intelligence ko introduction to cyber security. Wannan program ɗin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ne ya samar da shi, shine ya ƙirƙire shi. Sannan kuma ya samar da doka ta Nigerian Startup Act. Wannan a shekara ta 2022 ya samar da ainihin wannan dokar. Sannan banda wannan ya ainihin kawo canji da sauyi a wasu ma'aikatu. Ya kawo canji, ya kawo sauyi a wasu ma'aikatu. Kamar Nigeria Data Protection Bureau, ya kawo canji a wannan ma'aikatar. Kamar NIPOST unbundling, ya yi aini ya raba tsakanin NIPOST, ya raba ta ɓangare biyu, akwai property, akwai development company, akwai transport, akwai logistics, sannan akwai microfinance. Duk ya yi wannan aikin daga cikin gudunmuwar da ya bayar a lokacin da yake ainihin minista. Sannan kuma ya kawo National Digital Economy Policy and Strategy for Digital Nigeria. National Digital Economy and Policy for a Digital Nigeria. National Digital Economy Policy.
Kun gani ana bayani har wayan ma ya wayan ya gaji da rubutawa. Sheikh Bashir Bello As-Salafi ke bayani. Listing da yake lissafa wanga, wannan achievement, background, qualification na Sheikh Professor Isa Ali Pantami bai kai koyi na ba kenan wayan shi ya samu wannan matsalar nan. Jiya kuma haka wani bawan Allah ya zo yake bayani, ya ce wai yana so a doki pen da paper a rubuta. An kai wani ɓangare ce da na aje takardan da abin rubutun gefe, na gaji don abin yana da tsawo. Kafin Sheikh Bashir Bello ya gyara wato networking shi ya zo mu ci gaba. In mutum ka duba wannan ababen ga da ya lissafa duka, tsakaninka da Allah ka san dai ba aikin jahili ba ne wannan achievement nan. Mutum ne da yake Ubangiji ya bashi ilimi, ya bashi wato wannan iya yin wannan aikin da yake yayin. Domin wannan dogon resume da ake karantawan ga da achievement, ka duba, check, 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 check. In ka rago ne ba ka kai first page. Yanzu ka duba ababen da Sheikh Bashir Bello yake lissafawa na Professor Isa Ali Pantami da achievement da ci gaba da ya kawo, positions da yake ya hold duka, ya ka kai kaman 1000 pages kana ciki yau. Abin yana da tsawo. To amma za ka ga wani na nan, don wannan ya san gaskiya ne, amma zai buɗe baki kawai ce a shi dai bai son batun mutumin nan. To kaga inda matsala yake kenan. Kaga wa'anga achievementin da Sheikh Bashir yake lissafawa, da she mutum ka duba cikin ka ce a kaza kaza karya ne, ko kaza kaza ga ba wani gwaninta ba ne, ko ba wani alheri ba ne, amma baka samun wannan. Me shi dai bai son batun malamin kawai. To kun gan ba ku yin siyasa ba, waɗanda kuke da wannan approaching da ba ku yi siyasa ba. Siyasa mai kyau da adalci ake yi. Kana fidda son rai, son zuciya ka je gefe, ka yi adalci, ka faɗi gaskiya, kaka zama wani abun da yake in an ce wani ya yi she yana damun ka, kana gan kaman a inda kai aka ce ka yi, ko wani da yake ka kake ƙauna an ce shi ya yi, to lokacin nan zai zama aikin alkhairi. Amma wanda baka kai baka kaunan shi, amma ya yi alkhairin nan, shi kana son ka mai da shi ba komai ba ne. Matsala ne, matsala ne, matsala ne. Wato don mai sauraro, in kana da wani contribution ka kira, ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Ya sunan shi, Sheikh Bashir ya samu matsalar networking shi, har wayo yana ciki. Amma kana saurara, open discussion ne, za ka zo ka kira ka yi magana, ka yi magana. Kaga in mutum zuciyanka na da kyau, independent minded, in aka kawo maka irin wannan strong achievement na mutum, baka jin zafi ba, domin baka da hasada, bai damunka, baka damuwa, domin alheri ne. In ka yi hasadan kuma alheri, ka zama mugu mugu aljanni shedan. In ka ki, in ka damu domin an kawo alherin da wani ya yi, shi kai baka kaunan mai shin ranka yi bata, a kai babban shetani ne. Shi yasa ni da ake lissafa wannan ababen da aka kawo da alherin da Sheikh Professor Pantami ya yi, ni na farin ciki ne, ban damu ba, domin na san kaman inda yanda aka lissafa su na haka aka yi, to ba shakka akwai wani talaka wani wurin da yake ya ci amfanin wannan abin, ya samu abin. Wani na nan da wannan abin da achievement ya bi cikin kuma ya samu abin da yake ciyar da iyali, wani ya samu rufa asiri. Kagan alheri kenan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Dr. Fad.
Malam Baba Gana, yau on Cable FM dole ne ka sallama, domin ababen da aka zo aka lissafan nan wanda shi
Ah, na sallama, na sallama fa, Doctor.
Masha Allah, ka ji ka gan achievement, domin Jiya da shekaran jiya abin na maka biyu biyu, amma
Wallahi na ji. Ka san ni ba, doctor, ni in na ji abu, wallahi in ban ji ba ne, abin da abin nan ɗina ya bani, I will use it. But duk lokacin da na gamsu na ji gaskiya, zan ɗauka.
Masha Allah.
Wallahi, I'm fully in support of this man. Kuma dama ma ni, doctor, dama ma ni I'm in support of him. Amma ni ji abin da nake faɗa, ka san shi daban ne. Ina so abin da ya sa, wallahi son shi ne ya sa na yi wancan maganan. Ina so shi ya zo ma daban da wasu 'yan siyasa. Kar a samu controversy a inda yake.
Okay. Na gane point.
This is what I mean. Ban na so a kama sunan shi ne a ce kaza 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 yayi kaza. Wallahi shine abin da ban na so. I love this man, I like him. Ban na son duk abin da zai sa a kama sunan shi da banzan abu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mutumin Allah ya bashi baiwa. Very a cikin millions, a cikin millions. Allah ya baka irin wannan baiwan. Wallahi doctor, a cikin millions of mutane da kyar ka samu mutum ɗaya.
Gaskiya ne. Eh, yana da gift ne, Ubangiji ya bashi wannan gift, gaskiya ne.
Su 'yan Gombe. He has gift, he has baiwa. Ka duba, doctor, yanda ICT fa, yanda muke a duniya, ICT is leading. Mutumin nan professor a ICT.
Shike, gaskiya ne.
Professor a ICT. Kuma gashi shi ya yi nisa a cikin addinin Musulunci. Kuma mutumin nan inda ya burge ni, doctor, lokacin da yana sit na minista bai daina yin wa'azi ba.
Gaskiya ne. Wannan nan Wato abin yana da ban mamaki, domin mutum ka duba irin wannan nauyin aikin minista, amma ka gan shi kuma ya zo zauna kuma yana tafsiri, yana abin yana da ya ban mamaki gaskiya.
Bai daina ba.
Ya ban mamaki.
Akwai addinin ne a zuciyan shi, doctor. In yanzu misali a lokacin duniya ne yake so, da ya wasar da wa'azi, komai, Da zai cewa mutane aiki ya yi min yawa.
Da ya wasar da shi. Gaskiya ne.
Kuma ba wanda zai ce mishi eh, ba wanda zai musu, zai ce ai aikin minista akwai wahala, aiki ne ya yi mishi yawa. Amma wallahi mutumin nan, Alnur Mosque ɗin nan, doctor, bai taba missing programs nashi ko ɗaya ba. Ko ɗaya. Wannan mutumin gaskiya, a gaskiya gaskiya, doctor, he is unique kind of human being.
To kaga yanda kai maganan ga.
Amma ni abin da nake fada, doctor.
Wani na nan. Na'am.
Eh.
Ina jinka.
Ni abin da nake fada, doctor, ban na so in an kama sunan shi da wani abu haka, ban na jin daɗin abun ne.
To shi inda haka ne, addu'a za ku yi mishi, Ubangiji ya kiyaye shi domin ya yi wannan, ya cika wannan alkawali na alkhairin da yake da shi. Ka gane ku?
Insha Allah.
Shi na addu'an da za a yi.
Insha Allah za mu taimaka miki.
Amma wasu
Kuma doctor, maybe ba, maybe step da yake bin nan, maybe to me, don na ji an lissafa, don jiya magana da nake yi, wai ni I'm not against him. Jiya ba mu fahimci juna ba ne.
Eh, jiya a yau wato Sheikh Bashir Bello Salafi ya zo ya fasa bin ka kare jin abin nan.
Ya Fasa, ya faffasa wallahi. Ina gaida Sheikh, na gode mishi sosai.
Ya yi bayani. Masha Allah, masha Allah.
Ya faffasa abun.
Gaskiya it's a unique duba.
Wallahi ina gaida Sheikh. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin, amin, mun gode maka wato Malam Babagana. Kun ga jiya Malam Babagana yana ta sakiya hakan ga bai decide da kyau ba, yana haka. Amma abin nan da ya kwanta da hankalin shi, yake ji, yake aunawa, yake process, malam ya gan kama abin nan wato wani abu ne da yake you gotta say alhamdulillah. Ba ka ya ka ce kaman wannan ba alkhairi ba ne, ko wannan ga ka ce wai achievement ga za ka sa wani shara, bai yin possible. Domin aiki ne o, aiki ne ka kware ka yi kuma ka yi shi yadda ya kamata, shi ke baka irin wannan strong record har ma a samu lokacin da in ana lissafawa, ana kira, ana lissafa su ɗaya bayan ɗaya, shi ka kaman ba wani opposition, ba wanda zai zo ya ce kaman ba gaskiya ba ne, shi dai mai shi kuma ya zo ya ce bai so mutumin nan kawai. La ilaha illallah. Inda matsala yake kenan, ba ka so mutum in dai ka gan gaskiya ya qualify, ya achieve, Malam, wanke zuciyanka ka ce kaman alhamdulillah, Allah ya sa wannan abin da ya yi na alkhairi da wanda yake da niyyar yi na alkhairi, Allah ya sa ya taimaka ma wato talakawa da suke cikin tough situation. Ga wani kiran na, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gajiya, dan uwa?
Sunana Abdulrazak.
Na'am.
Ya lafiya lau.
Malam Daga Ghana.
Ina kira daga Ghana.
Masha Allah. Malam Abdulrazak, welcome to Kibla FM. Bismillah.
Alhamdulillah. Malam Fuad.
Na'am.
Gaskiya wallahi batun babban shekinmu Sheikh Isa Ali, Professor Ali Pantami, wallahi Ubangijin Allah ya kara mai lafiya.
Amin ya Allah.
Eh, Allah ya kara mai lafiya. Maganganun da kuka yi duka wallahi muna sauraron ku. Eh, gaskiya Africa, it's about time, especially musulmai, wallahi mu yi tunani da kyau. Saboda ni gaskiya maganganu da yawan da aka yi da videos shi da ya wuce ake play nan duka, ai mutum mutum duka dan tara ne.
Tara ne.
Kagan ko, amma inda aka bashi position ya zama Minister of Information ko, ga achievement da abubuwa da yawan da ya yi. Saboda shi in kana da wani magana ne, hujjan nan ne shi ka ce da aka baka kazan nan me kai kai. Da aka baka kazan nan me kai kai. Amma a doko maganan shi daga jiya, maganan da ya wuce a doko a kawo.
Ba aiki da
Kuma manin nan ya qualify. Professor Ali Pantami ya prove to duniya duka kaman he's capable.
Gaskiya ne.
Kagan ko, he's capable of doing the job. Saboda shi musulmai wallahi ku yi hankuri. Kuma kana hankan ba musulmai mu no ke attacking shi o.
Eduwa wato wasu ƙasashe, kagan cikin Africa mun nan, kana ji?
Na'am.
Akwai shugabanni da daman da yake in ka je resume su ba su da irin wannan qualification Professor Pantami ga fawo. Shugabannin kasa.
Haka ne.
Ba su da shi.
Haka ne.
Shi yasa wani abu ne da yake ga abin nan yana da strong, amma mutum saboda baka so mutum kana so kamar da shi ba komai ba ne.
Ba shi nan. ne.
Amma ka san kamar strong achievement ne.
No, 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 no. Duba, politics na yau Afirka muke buƙata. Muna buƙata leadership da ke da adalci.
Gaskiya ne.
Masu tsoron Allah. Mutum da aka bashi position bai zo use wannan enrich family shi.
Gaskiya ne.
Kagan ko yau muna magana ga professor shi nake faɗin nan, ina da track record o. Ina da track record kuma da yawa na magana kaman da yawa cikin maluma muna cewa in ya je doki wannan aikin nan ya bar karantarwa ya yi busy shi
Ya prove us wrong da yake minister ya ci gaba na yi, ya prove us wrong.
Malam Fuad, mu doke shi ma kai dai granted ma kaman ya yi busy bai yi wannan aiki. Don Allah in ba Professor Isa Ali Pantami cikin aikin da'awan Najeriya, ya je kama wurin da za a bar mutane su samu ruwan kirki a sha, abinci. Ke dai duba balancing nan. Ko da ma ya kasa tafsiri ko wani shekara ya kasa.
Ai duba.
Da ya zama governor.
In ya zama governor kuma in ya zo na tafsirin nan, wannan mutanen duka she mun ba su, sai na je da su kotu sun zo sun ba da haƙuri fa. Dukkansu. Ni da su mun sa wando ɗaya. Ka gane ko? Domin as a governor yana da right kuma ya practice addinin shi. In ya samu wani rana ya zo zauna yana wazi, ban son kuma su zo su ce muna kaman ai yana wazi awa 3 amma yanzu ya zo ya awa 1 ko minti 30 ya rage. Ba mu son wannan o. Dai ya je ya zo ya ji. Domin ka gan duk lokacin da mutum bai son ka, in ka yi abu, shi move goal post nan. In ya ce baka ka ci, ka sa, ka fasa ragan nan, in ka fasa, she tura shi nan, she canja.
Eh, she tura shi nan.
Yana ta moving shi, yana set maka different demand. Shi yasa wannan maganan da ake yi nan, kaga waɗanda suke adawa da shi da suka saya, mu ba mu ce kaman mutane banza ba ne, a'a.
Haka nan ne.
Amma abin da muke cewa ne, waɗanda suke son su mai da malamin ga mutumin banza, ba su da mafita, ba su da inda za su ɓoye, domin recording nan yana cin karo da abin da suke fada. Yana cin karo da abin da suke fada. Shi ne.
Recording na da ƙarfi, ya fi recording da yake da shi na ya fi ƙarfin kame-kame da su suke kawo.
Ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfi.
Ya fi ƙarfi, kagan ko, ya fi ƙarfi saboda shi su bari mu duka mu mara mai baya.
Duba, akwai wani yaro ya yi wani sako to Cable FM. Mr. Fuad, da Allah ina son yi magana da kai, ya yi sako. Sai na rubuta, na ce wane ne yi sauti, wai, a kai ni na son yi magana da kai ne. Sai na ce yi sauti, da ya sauti ya ce, Wallahi ni dai ba na son Pantami, na gan kana so ka ce mutumin kirki. Na ce, kai, kai, kai. Ni kai yanzu ba ka son shi. Ni na ce ka so shi dole? Na ce dai ka mishi adalci.
Kawai ya kare.
Ban ce ka so shi ba, na ce ka yi mishi adalci. Yi ma mutum adalci dole ne, amma son mutum, in ka ga dama ka so shi, ka ga dama ka so shi. Amma in ka doki record mai shin, kana son ka bi da shi cikin laka, ka mai da shi mutumin banza, kamar wanda yake bai da alheri. Sai mu ce maka abin da muka gani, fact nan da record ne nuna nan ba haka ba ne.
Haka nan ne, haka nan ne.
Ka gani?
Wallahi gaskiya.
Shi yasa Malam Abdulrazak, wai sun karanta kunut, na san kuma kun karanta. Tita kunut versus kunut equal me?
Za su yi kunut kan me? Kan Professor Isa Ali Pantami. Wani irin shirme kenan.
Eh, ba wasa ba ne. Kaga Kiyayya bai da kyau.
ya kai haka.
Bai da kyau.
Ah, babban ciwo ne, Mr.
Babban ciwo ne.
Abin ya
Malam Abdulrazak, Malam Abdulrazak, kai yanzu nan wani ya zo ya kawo ababen da kake yi na alkhairi. She ni na buɗe kunnuwa na ina ji, ina sauraro. She na gan kamar wannan abin da kake yin da alkhairi ne. Bai kamata she ni na ci amfani abin da farin ciki ba o.
Gaskiya ne.
No, ya kamata sai kamar wannan alkhairin da ya yin nan, akwai wani na zaune wani wuri ya ci amfani shi kuma ya kawo mishi wani ci gaba, wani sauƙi. Shi kawai ya sa yi farin ciki in ce abin ga aikin kirki ne. Amma wasu mutane suna nan yau Sheikh Professor Isa Ali Pantami yana alkhairi. To akwai wanda ya mini sako ya ce mini kamar wai yana Gombe, ko rana ɗaya malamin bai taba bashi kuɗi ba. To ka gan shi, wai sai malami ya bashi kuɗi sannan zai tabbatar kamar mai alkhairi ne o. Kaga hankalin mutane. Duk wani mutane ne tunanin su suke, wai shi ko su da bai taba bashi kuɗi ba.
Ai, can you imagine?
Ya salam.
Wallahi, saboda shi Isa Ali Pantami ya je kwanta, har Ghana duka muna mai addu'a. Wallahi kar ya damu, da ikon Allah.
To kaga inda mutumin banza ne, Ka kuna nan daga Ghana ma da kun tuna da shi balle ku yi addu'a inda mutumin banza ne.
mara mai baya. Daga Ghana wallahi muna mai addu'a. Muna mai addu'a.
Ba masumi ba ne. Shi ne.
Wallahi ba masumi ba, muna magana ga ba muna ce masumi ba ne.
Exactly.
Dan tara ne. Amma abin da ya bayyana da shi ake hukunci.
Gaskiya ne.
Kirkin shi da muka gani waje da kuskuren shi, mun gan kaman kirkin ya rinjaye kuskuren a fili.
Gaskiya ne.
Kowa ya gani. Saboda shi dole mu mara mai baya.
Gaskiya ne.
Amma a je a doko video sun da yana batun yan siyasa, yana kaza kaza, wannan bai ya kada shi kan wanga magana. Bai yiwa. Ya zo ya perform.
Yana nan yanzu ga aje a ce kamar da kake cikin yaron ka, ka taba ci, mamanka na baka mamma kana sha, sai ka cije ta. Sai ka tashi, sai wani ya je ka abin da ya ce kai ba mutumin kirki ba ne, ka cije mamanka, ka yi wanga. A wani magana kenan.
It doesn't make sense.
Kuma wannan lokaci na figure of speech ne, ban ce kamar irin abin da yi ba. Ina gwada maka kam na kawo wannan misali ne gwada maka kaman yaron da ke yi wannan abin yana girma yana kara fahimta kaman ba approaching da ya kamata ya bi kenan ba. Ka gane ko? Cikin ko menene cikin rayuwa kuma kana girma kana evolve. Na'am.
Bari in kawo maka wani example da maluma suka karantar da mu. Wai malami duka su Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal da su Imamu Ghazali da sauransu duka. In aka ce ya yanka hukunci kaza, ana duban ta ƙarshen rayuwan shi ne ko dai ta farko farko, saboda farko farkon nan so da yawa mai shi na tashi kai. Eh, haka maluma suka fahimta. Saboda shi
ka san wannan magana da ka fadan ga masu ilimi da masu sanin ya kamata su suke rayuwa kuma suna change wa based on abin da ke, ba common thing ba no. Mai ilimi wanda ya sa ya kamata shine bai da girman kai. Yau ya gan kamar position ga da ya take nan, ya ga wani hujja daban da yake ya soften shi, sai move. Ba wai kamar wani wanga ba ne. Ka gani? Amma wasu mutane na nan, Malam Abdulrazak, saboda su wasu mutane mutum ba ka hankali ba ka je wuta domin me? Saboda su ka ji tsoro ka ce ka change position. Ka fahimta ko? Ka ji tsoro domin ka zo ka yi magana yanzu ga sai su ce kamar ka ce kaza last year ko 2 years ago. Sai sa saboda su nan ka saura kana ta bin bayan wani abin da yake ba gaskiya ba ne. Ka gani?
Sai
sa ya kamata abin da ke cikin da su kira mu yanzu na su zo su gaya muna Kamar ababen da aka littafin ba gaskiya ba ne.
Eh, su kawo mana abin da yasa za su yi kunut kan shi. Su kawo solid. In sun kawo hujjan da ya kada nashi, mun support su.
Wannan kunutun nan ko tantabara ba bai taba shi, barantana sai ko tantabara. Mun gode maka. Allah saka da Kai, kai, wannan kunutun nan ko tantabaran ka in suka kulle shi cikin wani daki, suka ta zuba mishi wannan kunutun nan kullum, bai aiki.
Ba godiya, ba godiya.
Domin baka da hakki. Ka gani, kai mutum baka kaunan shi, baka son shi, daban ne fa. Ya kamata mutane su gane. Mutane su gane. Kaka yadda a ce kamar kai baka son batun wani, shi yasa in ka ji ya yi abin da yake gashi nan karara ta wannan field ga alhairi, an lissafa maka ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, an lissafo maka su babu adadi. Amma duk da wannan kace baka son shi, saka bata shi, kana da problem. Salamu alaikum.
Alaikum salam, sunana Bashir Alhassan Ibrahim daga Kano.
To, Malam Bashir daga Kano, welcome to Kibla FM. Bismillah.
Mr. Fuad, in ka duba mu, ban sani ba ko mu me yake damun mu, especially musamman mu 'yan arewacin Najeriya, da ni ma ɗan arewacin Najeriya ne.
Na'am.
Duk lokacin da wani mutumin kirki ya yi taking position, za ka samu ana ta surutu a kan shi. Yanzu misali zan baka da mutum guda biyu. Da shi kan shi Prof Isa Ali Pantami, a lokacin da yake minista lokacin Buhari, mutanen mu na arewa gabaki ɗaya gani suke kamar shi ne ma Buharin, ana ta surutu kayya kayya kayya, duk da yana maintaining ɗin position ɗin shi. Ina kai ka, Mr. Fuad. Yanzu yau Buhari ya gama tenuwar shi. Sheikh Pantami, Professor Isa Ali Pantami ba shine ministan sadarwa ba. Wallahi yanzu a arewa idan ka tambayi ba zan ce arewa ba, mutanen da nake rayuwa da su wanda da suke surutu, a cikin mutum 100 idan ka tambayi mutum 90 wane ne yanzu ministan sadarwa na yanzu, wallahi ba su san shi ba, ba ma su san sunan shi ba. Haka misali na biyu, idan ka duba lokacin da Prof Pakistan yake a Amirul Hajji na kwanan nan da aka yi ta surutu aka yi, kowa ka ji yake ta surutu, yake ta surutu. To yanzu ya sauka, da yawa mutane in ka tambaye su wane ne sabo na yanzu, da yawa wallahi ba su sani ba.
A shi dai sauka. Ya Allah, su dai masa maka kada ka sauka ba su wanda zai doki ba ruwansu da shi. Kiyayya kenan.
Ba ruwansu da shi kuma bai kai wancan quality ba, ba ma haɗi. Yanzu ni ina ɗan harakar communication kaɗan. A da a lokacin Pantami nawa ake sai da data a Najeriya? Duka nawa ake data a yanzu kuma nawa ake siya? A da text message nawa ake tura shi? ₦4 ne, yanzu ₦6 ne. Bat da suka ƙaru VAT ɗin nan a abubuwa da yawa, Allah ya yawa da su. Amma duka mutane ba su ɗauki wannan wani abu ba. Yanzu ko transfer idan za ka yi, abubuwan da aka ƙara kuma duk yana da alaƙa da wancan ministry. Amma duk mutane sun yi shiru.
Kaga abin da ke cikin ba rashin wasu ba su san sha'anin da kyau ba. Domin akwai wani ɗaya kuma da ya mini wani sako. Wai shi yana cikin, wai shi baya son Professor Isa Pantami. Da na tambaye shi kuma ya bani nashi dalili. Ka san abin da ya faɗi mini?
A'a.
Wai shi ya kare makaranta yau shekara 10 Gombe, bai da sana'a cikin Gombe. Shi na tambaye shi kamar to yanzu shi Sheikh Pantamin shi ne gwamnan Gombe ko ba shi ba ne? Shi wannan abin da kake fada cikin Gombe yana hannun shi, wai ba hannun shi. Shi na ce kenan shi da ya ce zai zo nan, ababen da ya ce zai zo yin nan. Kenan kai kana cikin wanda yake za ku yi fata kaman shekara 10 da ka kasance baka da kaza kaza nan, in ya zo alheri ya zo maka, ko ba haka ba? Amma she ka zo kana masa ma wanda yake ba bai riƙa wato position ba cikin wannan wurin ba, bai da executive role da zai play ya yi maka wannan sakiyar. Banda wannan kuma in kai ba ka samu ba, bai nuna wani kuma bai samu ba, ko da within wannan 10 years da ba ka ake auna abu ba. Amma mutane suna da selfish. Na'am.
To yanzu Mr. Fuad, kaddara shi ne gwamna. Me ya haɗa karatunka da neman da samun aikin shi? Me ya haɗa governorship ɗin shi da samun aikinka?
Shi nake ga maka kamar wasu ba su suna dokan personal.
Duk wani graduate.
Na'am.
Dama yanzu kenan ce aka yi idan gwamna ya hau, duk wani graduate sai ya bashi aiki.
A ko ka zo ka ba mutane 1 million, ba ka fahimci abin ba don wa yanda tunanin su yake, an mutane 1 million suka samu, shi ɗaya bai samu ba, kana da matsala. Kagan selfishness kenan. Ka gani, ba shi ne wancan ga mini wai Sheikh Isa Pantami bai taba wani alheri ko so da shi ya shaida, domin shi yana Gombe, wurin aka haife shi, wurin yake zama, bai taba ba shi kuɗi ko da rana ɗaya ba. Kagan dalilin da ya ce bai alheri kenan. Kaji mutum.
Kaji fa, to kaga mu da muke Kano ba a Gombe ma mun san alherin shi.
To ka gani, in ba ka samu ba, bai gwada kaman bai yi ba. Ka gani?
Professor ba ma, especially a arewacin Najeriya, ya faɗa da bakin shi ba inda bai aiki ba, ba inda a lokacin da yake minista ba inda bai aiki ba, ba wata jiha da bai aiki ba. Mu ma anan muna da ita.
Edwa, yau in ka cire, in ka zo da shi Professor Pantami daga Kano, in ka mai da shi dan takarar wurin ma ya samu jama'a. Yanda ake son shi arewa kenan, yana da farin jini ne.
To aini Mr. Fuad, ni babban bakin ciki na ma da ba a Kano yake takara ba.
Yadda kun ji ko?
Tafi Gombe in yi zaɓe.
Kun ji? Kun ji?
Babban bakin ciki na kenan.
Ina ga muku.
Babban bakin ciki na da ba nan yake takara ba.
To kaga kun
Yanzu yan Bauchi ma ca suke, wasu yan Bauchi ma ca suke da zai koma Bauchin yayi takara sosai su zaɓe shi, tunda sunan ba za su zaɓe shi ba. To amma kamar maganar Bauchi, mu da za a kawo mana shi, da za a kawo mana shi Kano ma muna san shi.
Kun ji ko? Kun ji?
Sai mu buga mu gani.
Yasa Allah saka da alkhairi dan wa da ka kira ka ba da contribution. Kaga again ina fada, waɗanda za su saya takara against shi Professor Isa Pantami, ni ba na buɗe baki nan ce maka ba mutanen kirki ba ne, a'a. Amma in ka ce shi professor ba mutumin kirki ba ne, shan duba recording nan da ya doki office, abin da ya yi da abin da bai yi ba, alherin da ya yi da wanda kake gan bai yi ba. Ina bincika abin nan, sai kamar na wannan mutumin ga inda wani wuri ma sha ce overqualified, ya qualify sosai, kuma decent person ne, decent individual ne. Ba ka canja wannan abin. Yasa in na yi wannan magana kuma, kaka je ka zauna kana ta tone-tone domin ka je ka kawo mini wani kuskure da yanda ya yi, kana gan kamar kai wannan nan na cancel wannan alherin da na ji ya yi da waɗanda suka shaida da a'a, ai ba haka abin yake ba. Wasu tunaninsu kenan, in ka gan alherin da ya yi, in ka praise mai shishe, jikin shi na rawa, yana yawo ya je samo mai lokaci ɗaya da zai zo ce maka ya wani kuskure, amma ya manta an ce maka ba masumi ba ne. Shi yasa wahalan banza ne, ka gani, wahalan banza ne. In ka ji wannan shirin ga tun farko, ka ji yadda Sheikh Bashir ya ajiye maganan nan, Sheikh Bashir Bello Salafi ya faffasa achievements na shi wannan professor. Malam, inda baka da zuciya wanda hasara ke ciki ko kiyayya ke ciki, ya kamata ka yi farin ciki da wannan achievement nan, domin 99.99999% wannan achievement na wanda suka benefit, ba shi kan shi ba ne. Ka gani, 99.9999% aiki ne ya yi da kuma jama'a, al'umma ke ci amfani shi. Ka gani da abin ke da ban sha'awa kenan, inda yake da ban sha'awa kenan. Don wani na nan za a cewa kamar ya achieve kaza, amma ka duba from A to Z, personal achievement ne makan shi. Amma wannan sha ce maka kauye kaza ya yi development kaza, kauye kaza ya yi kaza, kauye kaza. Sai kana tambaya yanzu shi Sheikh Isa Pantamin yana zama wannan kauyukan na duka na ba shi wurin. Amma ka duba ana lissafawa a ga maka gabin da ya kauye kaza, jihar kaza gabin da yi, kauye kaza gabin da yi. Shi kana gan kaman a wannan aikin al'umma ne, al'umma ke ci amfani abin. Shi yasa brilliant abin yana da impressive. Kuma in ba ka kaunan shi, to ka yi ƙoƙari ka change wa'anga ababen da yake suna nan fact, suna nan a rubuce, Suna na inda ya yi wannan achievement, kuma ka tafi wurin za ka gan ga aikin nan da ya yi. To yanzu kai wani me za ka yi, za ka change? Fact, shi gaskiya baya canja shi yo. In kai kuma kana so a belittle shi abin da ya yi nan, amma duba shi kamar ba wani abu ba ne, to kai ka je ka yi abin da ya fi wannan. Simple. Shi yasa duk wanda ka fito kake son ka minimize wato impact ko ka contribution da Sheikh Isa Ali Pantami ya yi, da ka kunna video kanka, to kai muna adalci, kai ka lissafo nakan da ka yi ma jihar da kake da unguwan da kake, ka lissafo naka duka, naka ne ya fi wanda muka jin nan. In ba haka ba, mun san kai shaidani ne, mun san kiyayya ne da kuma hasada ne. Simple. Domin bai yiwuwa ka zo ka belittle wani abu, mutum ya ci wani abu kamar da shi ba komai ba ne, ka zo ka ce za ka caccaka abin nan, ka yi magana awa 1 tun farko har ƙarshe, kai baka kawo nakan da ka yi ya fi wannan ba. Duk mutum mai hankali, in ka ga wani na magana, in ya ce ya zo ya caccaka wato wannan wato ambition da Sheikh Professor Isa Ali Pantami yake da shi, to ka lura da kyau, ka sa ido ka lura tun farkon mai shi da zai soma magana har ƙarshen, bai kawo shi abin da shi ya yi wanda zai faffasa na Pantamin ya je shi gefe. Bai kawo wani. Bai kawo wani. Kenan mai shi na kai ba ka iya zuwa ka yi yabo in ka gan an yi gwaninta ba. Sai dai wanda aka yi ka zo ka babbata shi, amma kai dai ba ka cikin masu yi, ba ka yi wani ba. Ya Allah, kai ba ka yi wani ba. Wannan maita ne, wannan maita ne kuma na aljannu. Mugayen aljannu na mai irin maitan su kenan. Shi bai yi wani ba, wani ya yi, amma ya zo ya zauna kuma mai shi ya ce wai zai zo gwada maka man mai shi ba mutumin kirki ba ne, mai shi rago ne, zuku ne, bai yin aikin ba. Shi ya lissafo, amma tambaye shi o, tambaye shi tun farko har ƙarshen, ba shi minti 5, shi kuma ya lissafo nashin da ya yi, shi ya kawo na shi Professor Pantamin da ya yi, sannan ya buɗe bakin shi ya nuna kaman ba mutumin kirki ba ne, sannan ya buɗe bakin shi ya ce bai komai ba. Amma ya lissafo maka su, ya kuma ƙoƙari ya sussuka abin nan. Amma shi bai da wani, bai da wani. I don't understand. Wasu mutanen nan ban gane muku ba, ban gane muku ba. Ni na gaya muku gaskiya ne. Wani lokacin mutum kana yi abinka, ka samani kaman kana make sense. Amma da ka kunna bidiyon kana ta wannan maganganu, kana ta wannan maganganu, shi na gan kaman kai, kai, ina gan kaman wasu ba su yi ma kansu adalci. In ba haka ba, kai kana tsammani kamar mutanen da suke da very intelligent, kwakwalwansu ke aiki. In ka zo kana caccaka achievement mutum da irin contribution da ya yi, kana cewa ba komi ba ne, bai yi komi ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza, kazan gaba da yi, a ba wani abu ba ne. To yi muna favor, ka yi shiru minti 5, ka kawo kai, unguwan da kake, jihar da kake, me ka yi? Shi yasa 99.99% waɗanda suke magana kan shi Professor Isa Ali Pantami ba su qualify su zo su ce za su diminish abin da ya yi ba. Wannan shine gaskiya. 99.99% wanda suke magana kan maganan Sheikh Professor Isa Ali Pantami, nake gaya muku, ba su qualify su zo su ce za su caccaka recordin shi ba, domin su ba su da wani. Baka da record, baka da irin wannan achievement da yin, baka da shi, contribution da yin baka da shi, kauyukan da ya shige da aikin da ya je wurin da talaka suke cin amfani, kai baka da wani, ba ka yi wani ba. Wani right kake da shi, wani moral right kake da shi da zaka zo ka zauna har ma ka kunna camera ka ce kai zaka zo ka caccaka shi? Mutane, come on, ku process abin mana, ku bari kwakwalwan nan ya move kadan. Wani lokacin in kwakwalwan bai move haka nan, samu wani shayi ka aje, ka sha ɗaya biyu, ka kashe wayan nan, ka san kaman baka da abin da yake zai baka dama ka yi wannan maganan nan. Gaskiya muke gaya muku. Isa in dai ka zo za ka yi magana kan mutum kamar Professor Isa Ali Pantami, ka ce ka zo ka caccaka recordin shi da achievementin shi, ka yi ma kanka adalci, ka yi ma masu sauraron ka adalci, kai ka kawo naka achievement nan da record.
Simple. In ba ka kawo ba, ka ci gaba kana yi wannan abin da duk mai hankali mai ilimi ya san hasada ne. Ya san hasada ne, ya san baka kaunan shi. Shi yasa kowane irin dabaran za ka yi ka mai da abin da ya yi na alheri ba komai ba ne ka yi. Wannan mu ba mu karɓan wannan. Mu na ce mu nan, mu adilan kenan muke magana nau. Mu adilan, mu independent minded people nan. Mu ba mu yarda da wannan ba. Ba mu karɓar wannan abin nan. Kamar da na fada, na ce duk wanda suke saya takaran suke ƙoƙari su kada da shi wannan mutumin, ni ban ce maka ba mutanen kirki ba ne, amma na ce maka rekodin da Sheikh Professor Isa Ali Pantami yake da shi, kai guntu ka ce rekodin mutumin banza ne. Kai guntu kuma ka ce kamar mu kuma adilan mu yadda da iri wannan abin. Mu mun ya karanta abu, mun ya mu read, mu write, mu kuma comprehend. Sai ka ce kai mu mu yadda da wannan abin aka bai yiwa. Shi yasa ne kuka gan kaman yana da wasu da yake suna tare da shi, mafi yawancin su talakawa, su sun fahimce kamar abin nan aikin da ya yin baya an zo an kawo wani abin da ya ce bai yi ba. Sun fahimce wannan, kuma sun fahimce kuma kaman lokacin da ya yi wannan aikin nan bai da irin wannan mandate, bai da irin wannan wato position hannun shi, shi ya yi. So da suka ba shi da benefit of the doubt, kaman kenan ya zama governor ya yi musu alkhairi. Me kake so yanzu? Ka gan su addu'a suke mishi, Allah ya sa ya cika wannan alkhairi ne. Ya sa mu nan an kalli mu kwanci. Bari mu je back to the phone line. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kutubin zamani.
Masha Allah, wannan wa kenan? Malam Baba kenan daga Europe. Shine ko ba shi ba ne?
Haka da dai.
Masha Allah, ya kake, ya iyali?
Allah ya kiyaye ka,
alhamdulillah. Amin, amin ya Allah.
Amin ya Allah. Ce ma tun jiya ina bibiyan program da kake yi tun jiya. Na ce Kibla FM ba zuwa gaya.
Gaskiya ne.
Kuma wanda ya ci tuwo da kai miya ya sha.
Gaskiya ne wannan. Wannan gaskiya ne.
Wanda bai san ka ba yau ya san ka, a bi ka sannu.
Haka ne.
Wallahi wanda ya wasa ya taka, in ka taka kusa ya kore ka, shayi musu alluran tetanus fa.
Gaskiya ne.
Saboda shi Kibla FM ba zuwa gaya, kuma Allah saka maka da alhairi. Kaga ka zo kaga dan wane musulmi, kai ka san aduba wani bawan Allah da jiya ma ya zo ya ce wai dai turo ma aikin da ya yi ma ba batun ma ana Gombe ba kawai mu Najeriya duk. To Allah, irin adalcin da mutane suka zo suka gwada irin ayyukan da aka yi, still mutane ba su give up ta zuwa. Alal misali, alal misali, wallahi ba fariya ba, kaga irin su Ali Pantami. Hal Allah ya ɗaukaka shi zama gaba, na yi imani da Allah ya sa ya kira manyan Najeriya duka ya ce wai wani Boko Haram da wani abu duka an san da yake fitowa, wanda ya san da yake fitowa duka a zuwa kama a leki. Amma waɗanda kaga ba su son shi nan ba su son a yi zaman lafiya a arewa ne.
Na'am.
Kaga tactics siyasan sunan ku. Wanda kaga ya zo ya ce bi sun wannan bawan Allah duka su sun san ai ka san ko ka taxi siyasan Afirka, wanda kaga ya zo ya ce ba mu son wane, kuma shi wan malami ne yana cewa ku ji tsoron Allah. Duba yana da clip da su, ai da su aka zauna da Boko Haram aka zo aka lokacin da suka fara za su fara wannan shigantaka, da su aka zauna, da su Ali Pantami.
Na'am.
Akwai clip nan, akwai clip nan ya jima da zuwa ka zauna aka ce me kuke so, abin da kun san ta'addanci ne. To shin kana ga wanga bawan Allah ya zo ya ci bai sa hanyar da za su kama su kulle wannan fitina ba. To shi sun sani, kuma kai aiki da kake yi Allah saka maka saboda kana wayar da mutane kuma kana falkar da mutane. Ali Pantami wallahi duba irin ilimi, mu aje ma batun ma siyasa ma, to in ba don ma Najeriya ma ba su son alheri ba, ga ilimi kuma ga sarauta, ba ku son wanga. Ga ilimi ga sarauta.
Duba irin matsayi aje ma Tahir, mu doke shi ma bai yi komi ya ba Najeriya ba, mun ji. Amma lokacin da Buhari ma yake kan sarauta, mu duba lokacin nan in suna tafiya, duba irin abin da yake gwada mai, a yi kaza, a yi kaza, wannan ma ya ishi mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Don shi ni
Na'am.
Ni ba dan yi magana mai yawa ba ne. Sun sani wanda kaga bai son shi duka ba su son zaman lafiyan arewa ne. Wanga ma mutum ya ci da ku yi fariya da shi.
Ah, yana da record fa, recordin shi na da kyau. Aga mun ba san mutane wani na nan ba, ka san wani wasu mayun nan muga mayu ma ko mugu mayo. Maye.
Kwarai kuwa.
Mugun maye. Shi abokanan shi duka mugayen aljanu ne. Ka gane?
Yes.
Domin mugancin shi na ya kai ya je nisa. To kaga shi inda ya ce bai son ka, duk inda za a yi maganan ka na alkhairi, zai je wurin nan ne ya ƙoƙari je bata ka. Ka gane? Shi zai je.
Haka nan ne. Haka nan ne, Malam Fuad, mu ajiye ma batun siyasa. Kai, siyasa mu ya taba magana ya ce da mutum kaka ai mutum kana shi ba masu ne ba ne, mutum na yayi kuskure, amma mu ajiye ma batun ma siyasa, Malam Fuad. Shin wanga malamin yana tafsiri ma, ka wajen tafsiri shi baka kai hankalinka da kwakwalwanka bai gwada ma kamar wani zo mulki ya yi gaskiya?
Gaskiya ne.
To shi saboda shi kaga nake cewa wanda kake bai son shi, wanda saboda shi kaga yau garin Faransa wannan su ne suka ga gane ba ga sojoji sun ka karɓi garin ba.
A to yanzu ba ni yanzu kan Kibla FM ina so yi muku tambaya. Shin kana da aya ko hadisin da aka kawo aka ce Sheikh Isa Pantami bai cancance ya zama governor ba? Kana da shi?
Sun ce babu.
To in babu kuma, cikin aikin da ya qualification shi kuma akwai aiki ne da yake ya nuna kamar bai cancance ba, wannan kuma babu. To wannan kenan mai taka shiga nawo. Addinance addini bai hana shi ba, kuma addini ma ya nuna kaman irin wannan mutumin nan ya yi aikin nan, kuma wannan addinin da yake da shi kuma ya help. Sa'an nan kuma ka zo wurin kuma qualification shi kuma ya nuna kuma qualified individual ne, qualified. Kamar da na yi magana da zu Malam Baba, shine me shine akwai wasu ƙasashe da dama cikin Africa, shugabannin ka zo da qualification sun kaje na Sheikh Pantami ya fi su, ya fi su. Ka gani? Amma ya zo yana run for governor. Kai, ai duwa shugaban ƙasar Najeriya yanzu nan, Tinubu. In ka je resume Tinubu, in ka je resume Sheikh Professor Pantami, baka hadawa yi.
A'a, manufar wanga ana kiran shi mai gama kashi da fura.
Baka hadawa. To yanzu kenan wani guda guda ya zo ya ce maka kaman Tinubu ya cancance ya zama mai shugaban kasa, amma shi ya ce maka wanda kuma ya nuna ya qualify for shugaban kasa ne ya zo nemi governor, sai ka ce shi dai bai cancance ba. Kagan kiyayya ko hasada?
Ka gani.
Kaga hasada, lissafin bai make sense, bai make sense. Kaga wani ya zo ta tutuma, ta tutuma, ta tutuma. In ka ajiye record nan da resume na Sheikh Pantami nan, ka zo ka ajiye na Tinubu, in ka ce kai tun inda suka yi karatu da abin da suka yi, gashi gashi gashi, ka duba tsakani da Allah baka, come on, baka farawa. Amma me shi ya ce maka kaman ai wannan ya yi kaza shi, amma nan shi ya zo na maka wani magana daban, alhali cancantan gashi nan karara.
Malam Faru, mu ajiye ma batun mu ajiye ma batun ilimi, mu ajiye ma batun ya sunan shi, bokun da suka yi magana. In ka ajiye Pantami ma da wanga magana, maganan mutum ma, maganan mutum ma, wa kullu ta'lilatu sadaka, maganan mutum ma. To Allah, wani magana ya taba yi ya zagi wani ko ya yi ma wani, ya bata ma wani rai?
Gaskiya ne.
Magana na na ƙarshe, na gaba shi gaba, na baya shi labari. Kutubin zamani, muna bayan ka yanda kake so ci gaba ya zo, kai kuma Allah ya sa kai ma familinka da yayanka da kominka Allah ya ɗaukaka su kan makiyai.
Amin ya Allah. Na gode.
Barka da sallah, barka da sallah.
Baba daga wato can Sweden, Allah saka maka da alkhairi. Ya yi magana mai kyau, yana can daga Sweden.
Ya ji abin da ake ciki da kunnuwan shi, ya san kamar wannan alhairi ne, bai da wani damuwa, farin ciki ya yi. Domin again, mutumin kirki, in aka zo da alhairin da wani ya yi, in shi bai ci amfani abin direct ba, yana farin ciki don ya san kamar wasu wurare talakawa na nan sun ci amfanin abin, shi sa yana farin ciki. Amma mugun mutum da ya ji alhairin nan shi ce, "Ah, to yaka yaka, shi bai ci wani ba, bai samu wani ba. Kai, shi ba zai yarda da wannan alheri ba." Kaga hankalin mutane ko hankalin su kenan. Amma ka yi tunani mai kyau na mai zurfi, ka san kaman malamin na ya yi gwargwado. Kaka zo ka dame ni ka ce mini kaman wai ya taba wani kuskure. Wa ya taba ce maka kaman Sheikh Pantami mala'ika ne ko annabi ne? Wa ya taba faɗi maka haka nan? Wanda ya taba faɗi maka haka, da wurin shi zaka je ka ce wai ya taba kuskure. Amma mu da kullum muke fadiwa wani ba masumi ba ne, sannan mu yi maganan alkhairi mai shi, mu baka so ka zo ka ga muna kaman ya taba wani kuskure, ya taba wani mistake. A'a, at the end of the day man ka ce ya taba wani mistake, muna duban ya ya recover. Ai wani lokacin nan ba mistake da zaka yi nan ba, amma yanda zaka recover, abin da zaka yi bayan wannan mistake nan, shi ma ke nuna kai wane ne. Inda ya kamata ke shi yasa in ka zo kana ce mai wani ya taba wani mistake ko ya wani kuskure, a'a, wannan ba shi ba ne. Ko da yayi wannan kuskure, in za mu zo mu examine, mu duba wannan kuskuren da muna duban ya yi recover, me ya biyo bayan wannan abin nan. Ba ku faɗin wannan, amma shi kan kamar me shin shi ya saura kan kuskuren da me shi yayi. Ya san kana nan ko kina nan, kaga wani abokinka ko wani abuyanki, in za ta bata ka ko za ta bata ki, she ta doko wani kuskuren da ka taba yi ko kika yi, amma abin da ya biyo bayan kuskuren nan ba ka taba jin wanda bai kaunanka ya faɗi, bai fada. Ba su fada, sai su yi shiru wurin nawo. Fatansu wannan kuskuren nan ya change maka view game da mai shi totally. Fatan mai shi ke nawo. Amma intellectual people, mutanen da yake sun educate, suna su comprehend abu, su duba situation, su decode situation nan, ba su fall for wannan baban da no. Kana wannan magana duka, su dai suna duban bigger picture nan ne, bigger picture nan ne. Yana nan ne kamar na buga ƙwallon kafa, she wani ya zo ya kama ka wani clip na 10 seconds, ya ce, "Eh, wani zuku ne o." Ya ce wani zuku ne, 10 seconds o. Amma da yake ya zama zalimi, raga ƙwallon na ya shiga cikin raga na ƙarshen, wannan mutum guda gudan shi ya score, shi ya ba da contribution aka score victory. Bai kama ka wurin nan, amma shi ya kama ka inda ya wani mistake kaɗan, ce zuku no. Haka suke. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Adam Adam daga Bauchi.
Daga Bauchi. To, muna jin ka, Malam Adam Adam.
Mr. Fadu, ina wuni, ya gajiya, ya aiki?
Lafiya kalau.
Ya sami. Na ji kuna tattaunawa game da Professor Isa Ali Pantami.
Eh.
To, muna masa fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi sa'a, ya sa ya samu wannan abun.
Amin.
Sai dai kawai dama a ɗan shawarwarin da za mu bayar shine ya zamo darasi kamar mutanen baya su ɗauki darasi. Duk lokacin da kake abu a cikin rayuwa, ka yi tunanin future ɗinka, kana tauna maganganun da za ka faɗa sabida kar su zamo maka matsala nan gaba.
Menene pointin ka?
Domin point ɗina, ina son in ce akwai wasu bayanai da ya yi ta yi a da can baya wanda gaskiya sun yanzu mutane suna ɗauko wayannan ɗin daidai wayannan clip ɗin suna sakawa. Duk da dai mu dai ba ma jin daɗin abin da ake yi, amma idan ka kalli abin da ya faru tsakaninsa da Dr. Idris da kuma abin da ya faru a tsakaninsa da wasu lokacin da yake tsinewa PDP, yana cewa "Allahumma alaika bi PDP, Allahumma kaza bi PDP", maganganu dai irin wayannan. Yanzu he gashi su ya tsaya a PDP din, kuma suna sa wayannan abubuwan yanzu haka a social media. Ko ɗazu ma na ga wani bidiyo yana yawo wanda yake nuna cewa yana wannan addu'a.
Danwa, tsaya. Danwa, shi Sheikh Isa Sheikh Isa Pantami ya san gaibi ko bai san gaibi ba?
Ina jin ka.
Bai san gaibi ba.
To inda bai sani ba, yana magana ka ce mutum in kana magana kaka faɗi wani abu domin gaba, kai ka san gaban.
Na?
Ka san abin da ke gaba zuwa da zai sa ka ce kaza na zuwa, shi sa kaka yi magana ta yi wani kaza kaza, ka san wannan?
A'a, amma kana in ka fahimci abin da nake nufi ba, ni fa Malam Isa Ali Pantami malami na ne sosai sosai.
Ban Ni ban gadaman wannan ba, amma dai maganan kuma ka yi magana kuma kana son ka kuma haka haka, shi yasa ina so in gaya maka wannan maganan da kake cewa kana son ka ba da shawara in mutum za ka faɗi magana, kaka faɗi magana domin a wata rana a yi kaza. A wannan maganan nan da shi ya yin lokacin nan ka duba, ya yi magana ne sincerely, abin da yake yana fahimta kenan. Wannan lokacin bai da wani tunani kamar ya zo ya yi wannan. Shi yasa wannan nan ba cewa inda kamar mutum, duk mutum da ka ce in zai yi magana kar ya fada wani abu domin ya zo ya siyasa wata rana, to ba mutumin kirki ba ne ya bi wannan abin. Domin mai shin nan bai faɗin gaskiya, bai faɗi abin da ke cikin zuciyan shi. Shi yasa duk wanda yake zai yi magana duka zai faɗi ne hakan ga domin wata rana in zai yi wani sai takara ko siyasa kada zuwa dame shi. Wannan duka yana tabbatarwa kaman Sheikh Isa Ali Pantami da ya yi wannan maganan nan, ya yi shi da zuciya ɗaya, kamar ya yadda lokacin da haka abin yake. Ka gane ko? Shi yasa bai yi wannan lissafin nan ba. Amma duk wanda zai yi magana domin ya yi daidai da siyasan da zai zo yi wata rana, ba mutumin kirki ba ne. Ina son ka sa wannan cikin kwakwalwanka, dan wa.
Eh, na sa. Abin da nake nufi, Mr. Fuadu, ka fahimce ni. Ni ina magana ba wai akan ma ko siyasa ba. Ai bai kamata no matter how yana tsinewa wata jam'iyya ba, sai dai ya musu fatan alheri.
A'a, sai nake ga maka kamar again,
again. Duk malamin mu ne, amma duk wanda ya mu za mu gaya masa cewa ni ina zuwa barka ka bar ni
ji, ji, danwa, kaga abin da yasa ka ce malaminka ne, in dai malaminka ne gaskiya, baka zuwa kana mai da wannan wani abu issue. Abin da mutum ya yi ya wuce, baka zuwa ka ce malaminka ne kuma kana zuwa da abin nan. Kai ka ce abin da wasu yan adawa ke mishi, sai ka kuma ka zo ka ce malaminka ne, amma kana son ka mai da shi issue. To yanzu da Sheikh Bashir Bello ya zo ya doki minti kusan 30 da sama ya yi magana game da achievement malaminka, me yasa kama baka kawo wani ɗaya ko biyu ka zo ka faɗi, ka koma da mu kan wannan issue sun ga why?
Ni hello, ai baka bani na yi magana ba, ina fara magana kenan da na fara kawo point din sai ka tare ni. Da ka bani dan je kan achievement da yayi din ma ai.
To wurin nake son ka te inda ka tafi na ban so, inda ka tafi na ni ban so, ina son ka kawo muna achievement no, ba mu zo nan ga mu zo mu duba kuskure wani ko kurakuran wani ba.
inda ka
Mun zo ne mu zo mu duba achievement nan da qualification ne yana nan ko ba shi nan. Sai ka zo kana kai mu wannan wurin da kai ka kawo issue nan, ni kuma ka bi da mu hagu duka na kamo ka in kawo ka dama.
Abin da nake son ka fahimta ba, abin da nake son ka fahimta, babu wani dan adam da bai da side effect. Dole ne akwai mistake ɗinka, akwai kuskuren ka.
Shi ne nake ce maka kaman ba mu zo an auna kuskuren shi ba, ba ka ji ba ne. Shi yasa in ka zo da ka bi da mu a guna kamo kan kawo ka dama, ba mu zo wannan shirin mu zo mu auna kuskure ba.
Ah, to yanzu ba za a dubi kuskuren ba kenan.
A'a, ni da kai Allah ne nan, mu zo mu yi wannan aiki ne, ni ba ni cikin wannan aikin nan. Ni zo zauna nan ce zan auna kuskuren Sheikh Isa Pantami. Kai ka ce malamin ka na abin da kake yin yana sa ni shakka.
A'a, a'a, ba magana auna kuskure ba, ana so ni na ce duk wanda zai yi magana ya kamata ya tona abin da zai faɗa sabida gaba. Ba ɓangaren siyasa ba, whatever you want to do.
Amma ka zo ka ƙarfafa kuma ka zo kana ƙarfafa kaman ka shiga cikin sha'anin kuskure na ya sine ma wanga ya yi kaza dukkan na wurin ka fara zuwa agu-agun nan. Shi yasa na kawo ka, na kawo ka dama mu tafi.
Shine na ce maka ai kuskure, maimaita kuskure ba kuskure ba ne, ganganci ne.
Sai na ce maka ma mu zo mu shiga cikin specific kuskure nan gabo, ni na ka ga maka kaman alkhairin da ya yi zo da su kawai mu tafi gaba.
Ok, yanzu a kar a taba kuskurensa kowane iri, a faɗi alkhairinsa kawai yanzu.
To ni to tun da muka fara nan mun zo mu auna kuskure ne, ni na ce maka aikin da muke nan kenan. Ka ji wani ya zo muna auna kuskure?
A shine na tambaye ka.
A ba mu auna kuskure.
Ai in an zo za a yi magana akan mutum kan ya kamata a faɗi kuskurensa, a faɗi daidai din shi. Sai a zo a auna kuma mutum ya san cewa ga kuskurensa ga daidai din shi, wanda ya masa ya zaɓe shi, wanda bai masa ba ya ƙyale shi.
To in ya zo wurin batun kuskure nan ma dan wa, kai abin da kake gan kuskure ne ba kuskure ba ne based on intention machine.
Baka sani wannan bane. Niyyar mutum da ya yi abu da shi shike nuna ya yi abin nan da zuciya mai kyau ko bai yi shi da zuciya mai kyau ba. Wannan kuma Allah ya sani. Shi yasa baka ka samu 100% tabbas ka ce kazan ga ba daidai bane ko kazan ga bai kamata yi ba. Nan nake ga maka kamar wannan nan duka mu aje shi gefe. Ya yi wani abu ne with emotion. Ka san emotion yana girgiza mutum. Mutum in abu ya dame ka sosai, kai so emotional, kana kai wasu maganganu, amma bai gwada kaman abin da ka fadan duka ka ce kaman ka wurgi da shi ba. A'a, approaching nan ne yanda ka bi kai abin shine zaka ce kaman in ka samu dama yanzu zaka masanta shi, ka presenting shi differently, amma ba wai kaman ka ce abin nan duka kamar is wrong ba. Shi yasa nake ga batun intention ne da kuma approach.
Eh, shine na ce maka ai in an zo kan ka tare ni ne dan faɗi alkhairansa, ma ni na san alkhairansa sosai ni kuma na amfani da alkhairansa, na ga abin da ya Najeriya.
Tafi wurin alkhairan nan, wuta ke yin nan Kibla FM wuta.
Ya yi ƙoƙari sosai, amma tun da yanzu an zo a faɗi ya alkhairansa, kada a faɗi duk wani kuskurensa, a yi shiru nan. Sai ka ce mun yanzu kun zo nan ku faɗi alkhairansa, a faɗi alkhairansa ne, kada a taɓa kuskurensa ko ɗaya, iya alkhairansa ake buƙata. In na ji haka shikenan, ya mutu tafi gaba.
To, kafin mu ci gaba kuma, danwa, yanzu ba ni da ka za mu yi wasan wuta. Ka ji ko? Ni da kai za mu yi wasan wuta. Domin na gan kaman kana so ka haka haka, yanzu za mu yi wasan wutan nan. Na doki pen da paper. Kana ji ko? Domin yi maka adalci, na doki pen da paper. Ina son ka bani kurakuran da ya yi 30, ka bani kuma alherin da ya yi kuma 30, duka adadi ɗaya. Wannan 30, wannan 30. Bani a kurakuran shi 30, mu so zan rubuta duka.
Gaskiya 30 ya yi yawa, har ga Allah.
To, alheran shi da ka sani sun fi 30?
Alkhairansa suna da yawa.
To, shi yasa na ce ka bar wannan magana na kaka bata muna lokaci kan batun kuskure nan. Nan kagan testing ga kawai ya tabbatar kamar bata lokaci ne. Ka gane, tun da ka yarda alkhairansa sun fi yawa, bata lokaci ne ka zo yanzu ga mu tsaya mu ce za mu yi magana batun kuskuren shi nan. Ba ka gane pointin ba ko? Ya kamata ka fahimta abin da nake faɗi wau. Ka fahimce ni.
Na fahimce ka. Babban matsala na da shi shine abin da ya faru tsakaninsa da Dr. Idris. Shine babban matsala na da bakin ciki na da shi. Shine yasa in na tuna shi sai in ji raina yana ɓaci, yana damuwa.
Eh, wannan ka kwanta da hankalinka.
ƙarƙashin nan zan iya cire ma kurakurai sama da 30.
Kana ji. Wannan tsakanin su biyu, abin da ya shiga tsakanin su. Kana ji?
A'a, ya shafi
Abin da ya shiga tsakanin su biyu wani abu ne da yake ba adalci ba ne ka doki wannan ka ce dun saboda in ya sun taba samun misunderstanding, duk abin da zai je yi ka sa wannan abin ciki, ba adalci ba ne. Ko da Dr. Tauhidi yana nan da rai ya bambanta abin da bai cewa kaman ya doko wannan abin na a matsayin dalilin abin da ya sa zai ce zai oppose koko zai ya kamata ka separate wannan abin da. Sannan wannan abin nan kuma da ya shiga tsakanin su biyu ne. Ina da imani Dr. Tauhidi kafin ya bar duniya mai tausayi ne, Sheikh Isa Pantami mai tausayi ne. Su bin dukansu sun san kamar musulunci akwai yafuwa. Shi yasa ba wani abu ne da mutum zaka sa zuciyanka kai ka ce zaka riƙe shi ba. Shi Professor Pantami, inda yake gan Dr. Tauhidi ya mishi ba daidai ba, ina da imani shi ba shi cikin zuciyan shi, ya fidda shi. Haka kuma Dr. Tauhidi. To, me yasa ku yan gefe ne za ku mai da abin nan kaman wani issue ne da yake duk lokacin da za a yi wani abu shi abin ya shiga cikin lissafi? Wannan ka taka kaya, cire wannan abin ka je gefe.
A'a, akwai ya ai shi ba Dr. Idris ɗin akwai abin da har ya mutu na san bai yafe ba, saboda in ka ji maganan da ya a Gombe nan, har ya mutu ya ce shi ba zai yafe wannan ba saboda tsaban cutar da shi da aka yi a wurin.
Danwa, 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 daga ina kake?
Kuma wannan abin ya shafi addini ne, ba wai iya shi kaɗai ya shafa ba.
Wani jihar kake? Wani jihar kake?
Ya shafi sauran mutane ma sun cutu a sakamakon hakan.
Ji, wani jihar kake? Wani jihar kake? Wani jihar kake?
Bauchi. Bauchi.
Bauchi. Ranar da Dr. Idris zai rasu, kana cikin ɗaki da shi?
Eh?
Ran da zai rasu, kana cikin ɗaki tare da shi ko ba ka cikin ɗaki tare da shi? Ya gudu. La ilaha illallah, ya gudu. Kun ga wannan mutumin ga da ya kira yana da wani agenda. Kun ga inda yake so ya bi ko.
Ashe sa tun farko nan na kamo shi, na gan kamar wannan wani abu ne ke cikin zuciyan shi yake so ya bi, kuma zo a malami na ne kaza kaza. Amma inda yake bi nan na dago tun farko kamar wannan nan ya use wannan ne domin a bari ya yi wasu maganganu, kara mishi iri wani fahimta kamar ya zo ya ƙoƙari ya totono wani abin da yake ba wani abu ne da yake ya kamata ana tattaunawa kan shirin ba, domin separate issue ne. Kun ga a taƙaice ya nuna karara kaman yana da agenda. Duk wanda ya shiga ku duba. To irin wannan example ne o. Kun gan da ya zo har ya kare magana, bai zo da wato alkhairan nan ba da shi Professor Isa Ali Pantami ya yi ba. She doki lokaci yana ta magana batun kurakuran shi da kuskure. Babu adalci ciki, babu adalci. In wannan, in kana sauraro on Qibla FM, ka ga hankalin mutane. Yanzu kai ma bawan Allah da ya rasu ma kana son kai ka ga muna yanda ya bar duniya tsakanin shi da wani, alhali ɗakin da yake cikin ma kafin ya bar duniya ba ka cikin ɗakin nan da yake zaune da iyalin shi kusan ƙarshe ba ka wurin nan. Amma kai ka doki abin kana yawo kamar saboda wannan abin nan, in wani ya tashi zai wani abu duka da shi za ka auna ka ce ka ki abin. Hey. Sai yanzu ga mutum kenan baka ka yi wani alkhairi in ba sai ka sa wannan cikin littafin nan. To in dai haka nan ne, wannan abin ya bata maka opportunity anyan samun wani alkhairi kenan, tunda duk lokacin da za ka yi sai ka sa wannan saɓani da wannan kaza tsakanin wani da wani, sannan ka yi adalci, sannan ka yi, kana da matsala. Me kawo batun Professor Isa Ali Pantami ya saya takarar gwamna da abin da ya shiga tsakanin shi da Dr. Tauhidi? Me ke ga ya kuke hada wannan abin? Me ke ga wannan? Don wanda kake da irin wannan mindset baka adalci. Ka gani? Ka gani? Ya salam. Kibla FM kenan. Abin yana fitowa ne karara. Abin yana fitowa karara. Kowa na jin abin da ke faruwa. Kowa na gan kuma gaskiya yana fitowa ne ɗaya bayan ɗaya. Yana fitowa nan ka zo za ka yi wani labe-labe ka bubbuye hakan ga Fuad Umar ina kamo ka ne shi in expose abin da ka zo yi. Shi ga taƙaice ka abin kuma shi bayyana. Shi bayyana. Ya bayyana karara. Kenan kan qualification shi, competency wannan malamin, achievementin shi, education background shi, duka babu matsala wurin nawo. Amma yanzu ka zo ka kawo wani saɓani shi da wani, shi da wani. Wanda haka nan Professor Pantami gaskiya strong candidate ne. Inda tan da za ka bi ka zo ka ce kana da matsala da shi, kenan aikin nan da yake son ya yi kenan ya cancance wo. Kenan qualification shi nan garau yana da ƙarfi. Kenan yana da ƙarfi. To inda haka nan ne, me yasa zaka bata lokaci kuma kana wani abu? Talakawa da suke nan da suke fata irin niyya alhairin da yake da shi ya yi achieve domin su samu ci gaban nan, su ba sun zo su doki lokaci suna gadama abin da ya shiga tsakanin shi da Dr. Idris ba no. Kagan bata lokaci ko? Kana gan kamar talakawan da suke cikin kauye, wanda suke cikin birni da wuri ya zafi suke neman improvement, tsakaninka da Allah wannan suke duba. Kagan da kuke koma da siyasan Africa baya kenan. Ba ku duban policies, ba ku duban abin da ke gaba ma talaka, ba ku duban qualification, achievement. Kuna doka wasu ababa petty, kuna son ku mai da shi abin da za ku doki ku mai da shi main wato criteria. Alhali criteria na kuma ba ma'aunin kenan ba. Aikin da ka taba yi, qualification ka, achievement ka, moral character ka, shi ake duba a yi. In aka zo wurin kuma moral character kuma ba ce ka zo ka zama 100% ba, domin babu masumi. Sai san ka zo wurin moral character, wani irin mutum ne, ko ka ki ka so ko ka ki shi, ka san dai a positive na yafi negative na, ko ka ki shi.
Ka san positive ya fi negative. To wannan kuma ya qualify shi as a person da yake da good moral character, gurin kuma ya qualify. Sannan ka zo wurin achievement kuma yana da shi. To yanzu na da ka shiga yanzu. Shi dai kaga maita, in mutum za ka yi amfani da maita, ka dame kanka, baka bacci, domin kaga mutum ya qualify, yana da criteria na ya meet wannan abin, amma still yanzu kana shift goal posting na kana zuwa wani gadama daban, abin da yake ba shi dami talaka ba. Ya Africa za ta ci gaba? Ya Africa za ta ci gaba? Ka gani yadda mutane suke. Abin yana da ban mamaki, amma masu sauraro dai, kuna dai ji, kuna jin abin da ke faruwa, kuna aunawa, kuma kuna alkalai, kun san kamar wannan dai, nan Kibla FM muna fito da abin nan ne karara. Waɗanda yake su kuma sun saya takara, wasunsu sun yi adawa da shi, wato Professor Pantami. Ni ban ce maka mutane banza ba ne, domin ban san abin da suka yi ba, ban san background su ba. Amma na Professor Pantami, da abin da kunnuwa na ji, da abin da idanuwa na suka karanta, da abin da kuma idanuwa na suka gani, wanda yake zayen doki in scale abin da nake gani da abin da nake ji, waɗanda suka san shi, abin da yake sun shaida ya yi ko yana ji da na ji, ina put wannan baban nan together, zan ce maka strong human being ne in ka zo wurin character, sannan kuma wurin qualification kuma strong candidate ne. To yanzu ka gani na faɗi gaskiya. Don na duba abin nan, ba zan ce maka ban taba ji wani ya ce mini ya san shi ya taba kuskure ba. Na taba ji wanda, amma tsakanina da Allah, wanda suka faɗa alherin shi sun fi yawa. Ka gani yadda abin yake ko? Sun fi yawa. Shi kenan. Sun fi yawa, wanda suka faɗa alkhairin shi sun fi yawa. To ya zan ji alkhairin mutum da yawa, sai samu wani mutum ɗaya ya ce wai zai doki maita ya hana, dole ne shan karɓi kuskure ɗayan da shi ya taba gani. Sauran alkhairin duka wa shi da sa shara, ya masa, ya masa, ya masa. Wani lokaci mai ce zan je kawo maka audio. Mr. Fuad, zan kawo maka ma wani guntun video ka ji, in ce a ban so. Da yawa sun yi wannan maganar nan. So jiya an sun dame ni, na ce ba na so. Domin ka za ka je ka kawo mini audio ɗaya ko wani kuskure ɗaya, sai ni na gaya maka kamar na ji alkhairin shi da ya yi sun fi 100. To yanzu kai za ka zo ka doko wani kuskure ɗaya, kana da hankali, ka zo ka ce wai ya outweigh alkhairin nan. Na ce sun fi 100 dubayya. Domin wani lokacin ma kana ji ka da ma shi ka gama mishi ya isa. Ka gani, domin in aka ce mutum yana alkhairi, in aka fara maganan shi, yana kai wani lokaci kawai kana cewa ya isa, domin ka ji enough. Ka ji enough. Yana nan ne kamar mutum za a maka wani exam ne, shi aka zo aka baka examination, aka baka takarda, shi aka baka series of questions, mu doke shi kamar 30, da kai 30 nan shi ka ana kallo abin nan live yadda kake yin shi, shi ka je har 20th question, a gan kamar ka samu 20 out of 20, sauran 10. Yana kan lokaci ana ya baka aiki na ce a gaskiya ko kai, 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 an gama. Inda za a duba abin nan, ana so a use, a save time, a save resources. Ana kai wannan 20 out of 20 na ce a ce maka wani an gama. Domin me? Na farko, ka score 20 out of wato 30. Ka gan ka score majority of the point inda yake ka kai grading da yake ka pass. Koko na farko kenan. Na biyu kuma, chances ka score 0 out of the last 10 na yana da very slim. Ko da ma ka score 0 out of 10 na, yet still nan kai qualified student ne, ka pass wani examination na. To shi yasa wani lokaci in ka zo kana magana, kana ba da abin nan, kai kuma ce maka wani ya isa. Ya isa. Domin character mai shin ya fito. In wurin academic kuma ne, shi mu ce maka kaman mun gan kaman indication kaman academically yana da strong based on abin nan da muka gani. Ka gani? Shi yasa wani abu ne da yake mu ba bai take mu too long, amma ka gan kaman wani zai yi maita, she ji a kira tun farko number 1 har 30, a ce maka mai shi ya score 30 out of 30.
Shi ce maka, amma dai ka gani yanzu wurin exam da za a duba qualification bai da mafita, amma yanzu zai shiga maitan, zai je kasa ya yi tone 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 tone, wai za shi ka abu ɗaya. Gashi nan abin da aka zo yin kuma da criterion na mai shin ya pass for 30 out of 30, amma gashi kuma ya doki maitan wai zai je ka maka wani abu ɗaya. Shi na gan kamar ya zo da abu ɗayan nan, wannan abin nan criterion nan da aka aje da mai shi ya meet wannan criterion nan, wai ka doki takardan ka sa shara. In ji maye, in ji mugu mutum, in ji mai hasada. Ka gani? Yasa mu independent minded people ba mu yarda da wannan tsarin nan. Ba ka iya ka yi wasa da hankalin mu haka nan. Sai dai me kan wani issue ka yi fushi. Amma dai muna nan firm, ba mu compromise. Don wani abu ne da yake common sense ne, kuma gashi gaban mutum, ka gan indication na duka, ka gan verification, ka gan abin nan. Shi sa me kake jira? Shi sa wani ya zo, in ya zo ce min zai zo ya nuna kuskuren Professor Isa Ali Pantami, in na yi shuru minti 1, shin soma jin jikina kamar na bata lokaci. Abin da yasa nike jin haka na, ina gan kamar bayan ka kare na, in na ce ka lissafo min alhairan shi, kai da kanka ka san sun fi times 100 wannan kuskuren da zaka zo ka faɗin nan. Kai ka sani. To kenan ya zan bata lokaci na in ce ka ci gaba, ka doki lokacin ka zo kana gaya mini kuskuren shi? Sai sa wannan kiran da ya shigo da ne ya zo taka kai ya ji wuya. Domin abin nan da ya zo ya yi, na san kamar bai kawo, bai da mafita. Shi yasa na ce na bashi ya kawo mini kurakuran Professor Pantamin da ya sani 30, sai ya kawo mini alkhairin shi kuma 30. Amma mu soma da kurakuran nan. Shi ya ce bai lissafa 30, ya yawa ƙwarai. Alkhairin shi fa ya yadda sun fi 30. To yanzu ya za mu bata lokaci mu yi wannan fira da shi? Kun ga nan Kibla FM no. Nan Kibla FM no. Ba wasa ke yi ba. Kun ga yadda ba mu bata lokaci kan magana. Muna spend lokaci ne mu yi magana kan abin da yake yana da beneficial. Ga wani potentially final caller mu nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Na'ibi Suleiman Musa daga Kaduna, Najeriya.
Masha Allah, Malam Naibi daga Kaduna, welcome to Kibla FM, duniya ana sauraron ka.
Yau, insha Allah, ina maka fatan alkhairi.
Na gode.
Duk da yau ban samu sauraron program da kai ba. Na ga dai ka mun posting wani voice na ta buɗe, to nakan samu lokaci ne in saurari abin da ka tura a natse kafin ne magana.
Masha Allah.
To wannan na ƙarshen nan na yi na yi in buɗe, bai buɗe ba.
To mun bari a sake tura maka ya so ka.
Insha Allah.
Insha Allah.
Na'ibi Suleiman Musa, Imam na Darul Qur'an daga Kaduna, Najeriya.
Da Kaduna, Najeriya. Masha Allah, mun gode maka. Allah saka da alkhairi. Shi yasa kun gan yanda abin ke tafiya Kibla FM ko. Ba zuwa gaya Kibla FM. Ba zuwa kuma da wasanni da bata lokaci Kibla FM. Nan ana keeping shi 110% straight, ba haka haka. Muna si firm, in kana da valid point, ka survive, in ka zo gaya kuma ka taka kaya cikin gonan Fuad Umar. Mun ajiye abin nan, mu auna, mu scale abin nan. In ya kamata bi da kai nan, shi mu bi da kai wurin. Amma ka zo kana bin inda yake, at the end of the day, ba ka beat wani equation nan. A gara mu kawo ka kan track nan mu ci gaba inda za mu samu positive. Yasa duk lokacin da mutum ya zo zai zo kawo maka wani dogon magana, ka soma da wani abin da yake zai nuna maka maganan na ina za tafi. Domin me ka ce za ka gaya mini wani ba mutumin kirki ba ne, ko ba haka ba? To, sai mu aje maka puzzle right away mu tafi. To yanzu lissafin bani 10 kurakuran da ka san ya yi, ka bani kuma 10 alherin da yi. Da wuya ka ga mai shin ya baka wato kurakuran 10, ya baka kuma alherin su daidai. Ko yaya mai shin ya so ya yi mugu, ya so ya yi rashin adalci, sai ya faɗi maka da baki kamar alkhairan da mai shin ya fi yawa. To me zan bata lokaci in zo ina ji wai ka gaya min kurakuran mai shi? Bata lokaci. Bata lokaci ce sa mutanenmu daga Africa ya kamata farfado. Wani zai kawo maka wani magana, in dai ka san ga inda ake so a tafi, in ka gan zai zo bata lokaci a bi wani agu-agu, a je mishi wani quick test kawai. In ka gan kaman gashi nan ba zai pass ba, to jawo shi ya zo inda za a yi tafiya da sauri-sauri, kara bata lokaci a bata kuma wato tattaunawa.
Domin wasu na zuwa ma da gangan ne. Yasa in ba ka use wannan criteria da irin wannan quick thinking ba, me shi ya deceive ka. Ka duba ya doki minti 20 yana ta wani magana left, amma at the end of the day ka gan kamar aka zo nan nan maganan yake. Ka gani? Shi yasa wannan duka yana tabbatarwa kamar mutumin nan, wato positive shi sun outweigh negative nan by a huge margin. Ba ka hadawa. Gap nan yana da so wide. Yana da so wide. Yasa mutum ka zo ka ce, Yasa alhamdulillah mun have a good discussion. Wannan discussion kuma mun buɗe phone lines, mun mutane sun kira sun zo su yi magana. Sun tofa albarkacin bakin su, wasu kuma sun kira ma ba samu an doki kiransu ba. Haka abin yake. A wani lokacin kira kana kira su dai shigo, wani lokaci ka kira so many times bai shigowa, wani lokaci ka kira 100 times bai fita, bai shiga yau ba. The next program ka kira su ɗaya ɗayan shi shiga straight, straight away. Shi yasa wannan duka yana cikin abin da yake ba shi cikin control mu Qibla FM. In kira ya zo muna dokan shi ne yanda suke shigowa. Kuma duk lokacin da yake kuma mun ba da wani take kan open discussion, ka san kamar ba masu muke magana ba, amma dai muna ƙoƙari mu balance maganan nan, mu fada abin da yake a binciken ya nuna muna. Haka kai kuma ka kira kuma kaka zo da wani kiyayya ko wani abu haka nan, ka zo da abin da zai karyata wannan binciken nan. Kaga in ka yi haka nan, kila wani abin da ka ji an fada ba shi kan daidai, sai ka kawo wani abu valid ka zo ka ajiye shi zama daidai. Amma so da yawan mashin ya zo shi ce eh, abin da aka faɗin gaskiya ne, amma me? Ka yarda ka ce abin da aka fada gaskiya ne, amma me? Amma baka dama ka zo ka sassa toka toka ka bata abin, ka zo ko wani gishiri ka zo ka zuba cikin sikirin nan, ya so abin yayi kama da abu ɗaya. A'a, Qibla FM ba ya haka nan. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran presentations. Until then, suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.